Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV Hausa, barkanmu da wannan safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan zaure na Hantsi Leƙa Gidan Kowa, wanda aka saba kawo muku shi a kowane safiya na mako. A yau dai za mu ci gaba da tattaunawa ne a ɓangaren da muke magana akan atisaye, ɓangaren lafiya da kuma tsaro. Inda za mu ci gaba da kan masu kallo da sauraron mu, ku ci gaba da bibiyan mu domin jin inda muka tsaya a wancan ranar da muka dakata, wanda ni Khadija Mustapha Hussein zan gabatar tare da abokin aiki na
Idris Hassan Tahir.
To masu kallon mu, yanzu dai kafin bari mu shiga cikin shirin kai tsaye, bari mu shiga fikira ta farko ta cikin shirin, inda za mu fara tattauna akan menene, ko kuma in ce ɓangaren atisaye, domin mu ga menene ya kunsa.
Idan ɗanki ya yi wata 6 mama, a ba shi ruwa. Ɗanki ya yi wata 6 mama, a ba shi ruwa. Ɗanki ya yi wata 6 mama. Daɗi a kan ruwan nono. Ɗanki ya yi wata 6 mama. Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kare mai tsabta idan ɗanki ya yi wata 6 mama. Lafiyar ɗanki za ta tabbata mai kyau zai samu. Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kai mai tsabta idan ɗanki ya yi wata 6 mama. Zan so ki lafiyar ɗanki za ta kyautata mama zai samu. Bar sha nono shekara 2, kar ki raba da ɗayan biyu. Allah idan kin haka mama sai ya fi. Ba shi ruwa ki ba shi abinci mai gina kai mai tsabta idan ɗanki ya yi wata 6 mama. Zan so ki lafiyar ɗanki za ta kyautata mama zai samu. Abincin ya ci mai lafiya za ya ƙara lafiya. Karki makance Allah sa a gama lafiya. Daga nan wata 6 in yi shekara 1 a bashi waken suya, shinkafa, doya, lemo, kankana da mangoro, sai madara da kwai, salad, zogale, sai karas, gyaɗa da kabeji. Ku bashi kabewa yayin da ɗaya shekara 1. A bashi manja yayin da ɗaya shekara 1. A bashi masara yayin da ɗaya shekara 1. A bashi rogo yayin da ɗaya shekara 1. Sannan kuli-kuli yayin da
Masu kallonmu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci, inda muka gabatar muku da shirin atisaye. Yanzu kai tsaye za mu je shirinmu na biyu, shine shiri na Uwar Jiki tare da malamar lafiya Amina Mustapha Hussein.
To dakta, barkanmu da sake shigowa cikin wannan zaure. Masu kallo su ne muke barka da shigowa. To dakta, kamar yadda muka fara tattauna a baya dangane da ɓangaren rainon ciki, rainon yaro da kuma abubuwan da yake tun a baya, kin yi wata magana ta ja hankalinmu da mu da masu kallo akan rigakafi. To yanzu dakta, mun gayyato ki ne domin ki gaya mana shin menene rigakafi, menene abubuwan da rigakafi kunsa. Da farko dai, ko za ki ba mu takaitaccen bayani me ake nufi ma da rigakafi?
To idan aka ce rigakafi, ana nufin ka kare kanka kafin samuwar cuta. Mun gane, shine rigakafi. Duk da Malam Bahaushe ya ce rigakafi ya fi magani, ko da abu ne zai faru za a ce ai ka fara yin rigakafi, ka fara kare abun kafin ya zo ya samu, kafin afkuwa abu. To shi ake nufi da rigakafi.
To waɗanne cututtuka ne ake musu rigakafi?
Ito rigakafin yara, akwai rigakafi kala-kala da ake ma yaro kafin ya kai wani munzali na rayuwa, saboda a kare shi daga wasu cututtuka da suke saurin kashe yaro, ko kuma in ce cututtukan da suke samun ƙananan yara. A rigakafi muna da rigakafi kala-kala wanda ake ma yaro, wanda zaka ga rigakafin tun daga haihuwa, wanda aka haife shi akwai rigakafin da ake ba ma yaro, ko kuma wanda sai ya kai wani munzali na shekaru ko in ce satuttuka, inda mu in aka ɗauki yaro ba a irga shi a shekaru, shekarun shi ana irga yaro shekara daga satuttuka.
Kwanaki kafin ya kai satuttuka, haka ake irgawa yaro shekara har sai ya kai wani munzalin da ake cewa adolescent age. Daga nan sai a fara dora shi akan shekaru. To akwai a wannan satuttukan akwai rigakafin da ake ba ma yaro wanda zai kare shi insha Allah. Aka yi wannan abu, in dai ba kuma dai abu ya zo da kaddara ba, to ana samun ya sashi cikin ƙoshin lafiya.
Dakta, wannan shi wannan rigakafin akwai wanda za a ce ake ba uwa tun kafin ta haifi yaron, wanda yana cikin ciki, da za a ce zai mai aiki, zai kai saƙon zuwa ga yaron, ko a'a sai an haife shi wannan rigakafi take farawa?
Ito akwai ita rigakafi yadda kika faɗa, akwai rigakafin uwa wanda in ta yi yana taimakawa yaro tun yana ciki ya zama yana da lafiya har zuwa zuwan shi duniya. Akwai kuma wanda rigakafin ita ta danga ta keɓanta da yaron kawai, yaron za a yi ma, ai ya riga ya fito. In muka ce rigakafin yaro ya riga ya fito duniya, to shi ake so a wa rigakafin, tunda daman tun daga aka ce uwa ta ɗauki ciki an ce ta je asibiti a duba ta, a yi mata wannan, in ta yi mata nata rigakafin wanda zai kare yaron cikin cikinta da lafiyanta. To idan ya fito duniya kuma ana sa rigakafin ta kasance akan yaron shi kadai, dan da ta haifa, to shi ake so a wa rigakafin.
To amma dakta, kin yi wata magana ta ja hankali na, kin ce ita wannan rigakafi ta kunsa akan yaron shi shi kadai idan ya fito duniya. To kamar uwa da take shayar da shi, shin ba a ganin akwai wani rigakafi da za a yi mata wanda za a ce shi ma zai taimaka, tun da ta har yanzu dai akwai alaka mai ƙarfi?
Rigakafi ɗaya ce wanda uwa take ɗauka har zuwa haihuwanta ma, shekara yana ɗaukan shekara 5. Akwai tetanus toxoid, shine rigakafin da uwa take ɗauka. Amma baya ga nan kawai abinda zamu ce uwa ta kasance ɗanta yana ƙoshin lafiya, tana kwatanta tsafta daidai yadda ya kamata, sannan kuma ta kai shi asibitin a yi mishi allurar rigakafin da zai wannan. Ita uwa ta riga ta gama ɗaukan nata rigakafin. Ita ma Allah satin tana yarinya an mata rigakafi, to har girmanta ta tashi kuma ta je ta samu cikin, ta je asibiti aka yi mata me ake cewa antenatal. Antenatal shine zuwa asibiti awo da mu a Hausance ake faɗa. To in Allah yadda yaron ta zai zo da lafiya, kuma sai abin da ya zo wannan ai yana ciki wanda ba a so ya zo duniya da wata cutar, shine rigakafin da aka yi mata. To bayan ya zo duniyan shi kuma ai magana akan karan kan yaron, shi na shi rigakafin kada wata cuta ta zo ta same shi.
Kin yi maganan rigakafin tetanus. Shi menene tetanus ma kanshi?
Tetanus cuta ce da ake samunta daga ƙasa, wanda daga kashin dabbobi take. To ana samun ta ne daga ƙasa. To idan kai wannan ka kare kanka, shi ma yaro ana mishi a cikin rigakafin da ake ma yaro ta sati 6 da sati 10 da 14. Akwai in aka ce pentavalent, rigakafi ne da ya ƙunshi rigakafi ne allura ɗaya, amma rigakafi biyar ce a ciki. Da uku ce, to da kuma aka ci gaba sai aka ƙara biyu, sai ya zama biyar. Da in kika je rigakafin DPT ake ce mata, amma yanzu ta kuma pentavalent, guda biyar ce a ciki. To ita ma akwai tetanus ɗin. Tetanus in ta samu mutum tana sa shi jijjiga, kuma tana saurin kashe mutum, tana wannan tana in ce wurin hanyoyin numfashin shi yana rurrufewa. To nan da nan sai kaga kuma an samu.
Shekaru nawa ake yin rigakafin shi tetanus din? Bayan kayi an wa mutum farko lokacin yana jariri, bayan kuma shekaru wasu shekaru ana iya ƙara mishi ko kuma dai?
Ita tetanus za a ce a shekarun da mutum, to muna cewa shekarun reproductive age. Reproductive age ya zan ce kamar shekarun kyankyasa ko daga shekara 15 zuwa shekara 49 ana so a kasance mutum yana da wannan rigakafin a rayuwar shi ta tetanus. E, duk da wannan ɓangaren, wannan kaga aka ce 15 ya shiga ɓangaren manya, ba wannan zancen muke ba, zancen yaro. Yaro suna da rigakafi kala nawa zan ce, in ban manta ba, shida zuwa bakwai wanda ake mishi. Akwai rigakafin farko wanda ake cewa BCG. BCG rigakafi kowa ina ga anan da in dai ba wannan ba za a san me BCG. BCG allura da ake ma yaro a ƙasan fata a hannun shi na hagu daga sama kafin a kai dantsen hannu, a fata ake yin ta. Ita ana yin ta ne a lokacin da aka haifi yaro. In kuma ba a samu an yi ta ba, sai a bari in yaro ya kai sati 6 sai a mai. Ita so ɗaya ake yin ta.
Ko ita ce rigakafin cutar shan inna?
Ba ita ba ce. Ita wannan rigakafin tana kare yaron daga cutan TB, tarin TB.
TB.
Ita shan inna ita ce polio.
Polio, eh.
Polio ita guda huɗu ake ma yaro, amma akwai kuma bayan an yi hudun akwai boosting da ake cewa boosting dose. Boosting dose bayan an ma wannan yaro rigakafin Guda huɗu da ya kamata a yi mishi a rayuwan shi. Ana shiga ƙauyuka ko kuma wurare ana ba su boosting. Ita ba ta da illan in an sake yinta, amma haka kamar BCG, ita so ɗaya ake yinta a rayuwa. Amma yaro kalas.
To dakta, ita BCG ɗin idan aka ƙara za ta haifar da wani illa ne ko a'a?
To komai da yadda kika jin an ce a yi kazan, to ya fi a yin, tunda idan aka ƙara ta, maybe a samu wani side effect ko adverse reaction. Duk da BCG wasu iyayen suna zuwa da complaining cewa yaron suri, eh, an aka yi BCG, immediately aka sa allura, aka yi ma yaro allura, zaka ga wurin ya kumbura. To kuma bayan wasu 'yan satuttuka zai zo ya ƙara zai baje, kafin wasu sati zuwa sati 2 zuwa sati 4 zai kuma kumburi ya yi ja wurin har ya zo ya ɗuri ruwa. To duk wannan kada uwa ta damu. Do akwai wanda in aka yi musu BCG za ki ga yaro sun zo, kuma in ce duka rigakafi akwai wanda take zuwa aka ga yaro wani yana zazzaɓi, amai a ranar da aka yi mai rigakafi. Kuma ba a san aka yi mai yaro rigakafi uwa ta liliya wurin, a'a, ta bar shi kawai dai. In yana zazzaɓin, ta samu tsimma ta sa a ruwa, normal ruwa, ba ruwan kankara ba. Ke sa ana cewa a yi mutum compression, sai a samu ruwan kankara, a ruwa na famfo ma haka ya isa, a sa tawul haka a matse, a ringa cicirewa yaro zafin jiki. In kuma abin bai sauka ba, to akwai antipyretic, maganin zazzaɓi da ake ba ma yara, da kuma ci gaba da shayar da shi. Komi aka ce akwai side effect, akwai amfani shi. Reaction din da suke bayarwa shine side effect din shi. Wani ake ga yaro yana ta kuka, iyaye su ce an je allura yaro ya ƙi natsuwa. To wannan in Allah ya da dai na ɗan yini ɗaya ne aka yi an gama, ba wani wannan.
Ban katsi numfashin ki ba. Misali ita kuma cutar hanta wanda ake ce mata hepatitis B.
Hepatitis B.
Ita tana da rigakafi ko dai?
Eh, ita hepatitis B tana da rigakafi, tana cikin wannan pentavalent ɗin da na ce maka.
Yawa, to likita, cikin wannan pentavalent ɗin da kika faɗa, kika ce rigakafi ne guda biyar, ko za ki irgo wa masu kallo ce ga irin rigakafin da aka ta kunsa wa'annan guda biyar?
Eh, to ta farko akwai DPT, su ne daman ukun ainihin da ake yi, daga baya aka ƙara biyu. Aka ce miki D yana nufin diphtheria, sai P ɗin pertussis, shine kuma whooping cough, shine tarin shiƙa, sai kuma tetanus toxoid, wanda ita ce alluran tetanus. Su guda uku nan su ne na farko. Daga nan sai aka ƙara hepatitis B a kai, rigakafin hepatitis kenan. Sai aka ƙara Haemophilus influenza type B, ita kuma wannan influenza ce, kamar zan ce mura ne ko cutan sanyi. To su suka zama, suka haɗu suka zama biyar. Su ana wa yaro ne in ya kai shekara, in ya kai sati 6 a shekaru, in ya shine rigakafin farko da za a yi mai. Daga nan sai a yi shi in ya kai sati 10, sati hurhudu tsakani. Daga nan sai a yi mai sati 14. To ita an gama ta. Ita ana yin ta ne a kafa, a cinyan yaro. Ita alluran tsoka ake ce mata, MI, yanayin intramuscular, a tsoka ake yin ta, a cinya, daga wajen cinya ake ma yaro, shikenan.
Ita ba ta haifar da illa kamar da kika ce BCG za ta kumbura ta ɗuru
Yawa, ita ba ta yawa. Ita BCG in aka yi ta, duk wanda aka yi wa BCG kika duba hannun shi zaki ga akwai tabo. Allura ita tana barin tabo. Ita wannan ba ta barin tabo, amma tana sa zazzaɓi, tana sa yaro ya zama yana kuka irin abu da ka yawa. To dole akwai reaction ɗin da take yi.
To ban tare numfashin ke ba. Misali ita kamar cutar pneumonia fa, misali ga datta ake ko kuma dai samun yaro yake?
Ita ma
shin tana da rigakafi ko
Ita ma akwai rigakafin ta da ake ce mata pneumococcal.
Pneumococcal.
Eh, pneumococcal. Ita ma ana yi ma yaro in yana sati 6, sati 10 da sati 14. Ita ma pneumococcal. Ita ma tana da nata zaman da ake yi haka haka. To ita ma kaka cuta ce da ake rigakafin kafin a same ta. In aka same ta kuma Allah ya kaddara an same ta, sai a je kuma ga likita a ɗauki treatment da za a ce. Sannan akwai bakon dauro, kun manta, wanda shine very common, a ko ina ana samun shi da sauƙi. Amma ka ji yaro ya zo da pneumonia, maybe zaka ga ya samu bakon dauro ko kyanda.
Kash, likita, kin ɗauko bayani, sai dai kuma lokaci ya yi mana halin shi. Za mu tsaye da ke nan, kuma in Allah ya kai mu a ranar Asabar mai zuwa za mu zo mu ci gaba da wannan shiri. Ku kasance da gidan talabijin ɗin New Africa TV.
To masu sauraron tashar New Africa TV Hausa, kun ji yadda wannan malama asibiti zo ta ci gaba da kora mana bayani ɓangare da wannan Malam Idris namun da abin nan.
Uwar jiki.
Yawwa, ɓangaren uwar jiki, inda to da fatan ko in ce duka ma da iyaye suna bakin akwatin talabijin ɗinsu suna ji, domin ku riƙa tallafa wa 'ya'yanku, kuna gaggawa kai su asibiti ko da kun ga wani abu da bai shafa ba. Kuma idan aka zo ɓangaren rigakafi, ku riƙa kokartawa kuna kai su, domin kuna jin amfani da kuma illar rashin yin rigakafi. To masu kallon mu, bari mu dan dakata a nan a ɓangaren lafiya uwar jiki. Bari mu shiga zango na biyu, inda za mu tattauna akan, Malam Idris, Tadani.
akan Zamantakewa.
Yawa, zamantakewa. To amma kafin mu shiga cikin ɓangaren zamantakewa, ko kuma bari mu dan tafi hutun takaitaccen lokaci kan mu cika ku da surutu. Masu kallo da sauraron tashar New Africa TV Hausa, mu shakata da wannan.